Musa wuya ka zaɓin goga ko sadu da kai gaskiya kamar Imam Ali sirrin Allah ƙaunata, mai gaskiya kamar sai dai a sa. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, dan na kafe akan tawaye. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Rabbana ka bani basira domin Imam Rida Maulana, ka taimake ni in baje kolin yabon Imam Rida Maulana. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Dan kwanne na yi ruwan kafiya in shimfiɗa ta bana zauna, ya ɗan Imamu Musa da Kazim, Imamu kar ka bar ni ga rana, nai sallama ga bakon dusi, ga hadimin ka kai mun gata, ku ne kuke rabon aljanna, kowa ya bi ku an mai fata. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Ku ne na bara, ku ne na bana, ku ne na shekarar da ta ƙaura. Duk zamani akwai sawun ku, tilas a bi ku domin tsira. Kowa ya bi ku baya tsiyata, jirgin Nuhu tudun na tsira. Nai sallama ina kai caffa, a gun Imamu zan kai ƙara. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Munafukan ku sun mun illa, sun mun ƙazaf, su na yi min yarfe. Ya Rabbana ka yi min sabe su don inda ke da ɗanin ƙarfi. Bataliyar su kaf na shaida, ilahu ka ɗara su da ƙarfi. Gaskiyar akwai ta da ɗaci, ina gayi ta na yi musu zafi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ta Asabar, wadda ta yi daidai da 14 ga watan 9, hijira 1446. Muka haɗe da ku zama na 20 a cikin karatunmu na Risala Amaliya ta Sayyid As-Sadiq Al-Husaini Ash-Shirazi, idama Allahu zillahu. Idan ba ku manta ba, muna cikin ƙisimi na biyu ne, inda As-Sayyid ya kafa wani unwani da ya ma take al-muharramat, ma'ana ababu wanda a haramun a cikin musulunci, wanda kuma muka ce malam ya saki alƙalaminsa har inda ya zana ababuwa 182 Wa'anda su haramun ne a cikin duniyar musulunci. Mun zo inda muka yi magana a cikin al-ihtikaru fi jumla kenan, abin da a haram na 28, a nan muka tsaya, inda sai da yake cewa al-ihtikaru fi jumla, ihtikari ɓoye wani abu na amfanin musulmai dan yayi tsada a sayar a ci riba. Muka ce haramun ne, nan muka tsaya. Kenan yau za mu tashi nomba na 29. Sai da ke cewa abu na 29 wanda yake haramun ne, adamul ijtinabi min al-bawli, kin nisanta daga bawali, ka zan baka tsantsenin bawali ya taba ka, aw irin najasati, ko baka tsantseni daga sauran najasoshi, ka zama haka haramun ne. Abu na 30, al-i'tiradu ala Allah fil qada'i wal qadar. Abu na 30 wanda haramun ne, gittawa ga akan Allah subhanahu wanda ke tabbatar ma fil qada'i wal qadar, a cikin kaddara da hukunci. Allah ya kaddara wani abu ko ya hukunta, ka gitta ma Allah ga wannan kaddaran tashi ko hukuncinsa, wannan haramun ne. Abu na 31 wanda haramun ne shine al'amru bil munkar wan nahyi anil ma'ruf, ka dinga umurni da aikata mummuna abu haramun ne, da hani daga kyakkyawa haramun ne. Kayi aksi kenan. Allah ya ce kai umurni na gari, kai hani ga mummuna, kai kuma ka koma kana hani ga mummuna, kana umurni da ayi mummuna, kana kuma hani daga ayi kyakkyawa, hakan haramun ne. Abu na 32 wanda haramun ne, iza'ul jiran, cutar da makwabta. Kana da makwabta, ka zama mugun makwabci mai cutar da makwabta, wannan haramun ne. Ar-rukuni ila al-mazalim, abu na 32 shine wanda yake haramu, ar-rukuni ila zalimi, karkata zuwa ga azzalimi, haramun ne. Abu na 34 wanda yake haramun ne, ilqa'un nafsi fi ta'luka, ka jefa rai a cikin rayuwanka a cikin halaka, hakan haramun ne. Abu na 35 wanda haramun ne, ilhaqul walad bi ghairi abihi, riskan da ɗa ga wanda ba babansa ba, a riskan da shi wanda masalan ɗa ne wanda ga wanda ya haife shi duk ɗai shar'i ko ga ba shar'i ba ne, a dangana shi ga wani, wannan haramun ne. Wanda wannan ne yasa hatta da mace da ake ba a kiran mace da sunan mijinta, ana kiran mace ne fakat da sunan babanta. Na'am. Khurujul mar'a min baiti biduni izni zawjiha, haka nan haramun ne. Abu na 36 kenan, haramun ne mace ta fita daga gida ba da izinin mijinta ba, iza lam yakun tarkul izni minhu idrarun, idan barin neman izinin babu cutarwa. Na'am, tadayiqan li zawja, ba kukuntawa ba ne ga mace, in dai ba kukunta manne an kai ba, sannan kuma kin barin ta fita din ba wani nau'in cutarwa ba ne, to idan ta fita to ta yi haramun. Amma in ya zama kenan a dama rashin fitan nata cutarwa ne ko kuma kukuntawa ne, nan haddin shari'a nan ya faɗi kenan. Abin da ake nufi shi sa sai da ke cewa iza lam yakun tarkul izni minhu idraran, in dai barin neman izini gare ba dan cutarwa ba ne ko kuma dan kukuntawa li zauja ga mace. Abu na 37 wanda haramun ne, lamsu wa taqbil, shafa da sumbunta, kullum min ar-rajul wal mar'a, mace da namiji, al'ajnabi ne, manisantan juna wa'inda ba ma'aurata ba ne, da sumbunta da shafan junansu haramun ne sai in su ma'aurata ne. Abu na 38 wanda haramun ne, an-nazar wal lamsu wat taqbilu shakhsan, wat taqbilu shakhsi shakhsan, duba irin na shawa da shafa irin ta shawa da sumbunta ta wani mutum ya sumbunci wani mutum daban ma'a shawa ta da shawa mutlaqan sakewawai haramun ne. Rajulaini, waɗanda suka yi wannan mazaje ne guda biyu, aw imra'ataini, koko mata ne guda biyu, na'am, koko mata ne guda biyu, awul maharim, koko waɗanda suke muharimi ne, ma'ana mace ne da namiji amma muharramai, illa fi zawji wa zawja, hakan kawai ya halasta ne ga miji da mata, in ya tsallake wannan kuma to haramun ne.
Abu na 39 wanda haramun ne, albid'a fi dini, kawo bid'a a cikin addini, ka zo da wani abu wanda bid'a ne a cikin addini, haramun ne. Abu na 40 shine ida'atul huquqin nasi alwajibi, banzatar da haƙoƙin wajibi na mutane, wani haƙƙi ne na mutane na wajibi a kanka, ka banzatar da shi, yin haka haramun ne. Abu na 41 wanda yake haramun ne, izharul hasadi, bayyanar da hasada, ka zama mahasadi, wannan haramun ne. Abu na 42 da yake haramun, izharu su'u zanni bin nasi, bayyanar da mummunan zato ga mutane. Kaga har mutum yana makai ne take, yana rubuta kai dai kaga mutum. Wannan mummunan take ne, shi'ar ne, wanda wani zaka ga yana rubutawa ga mota da dai wasu wurare wayanda suke jawo intibahi. Wannan muna na zato ne ga mutane. Bai dace a ce mumini musulmi ya ɗauki irin wannan a matsayin take ne ba. A'a, ka kyautata ma kowa zato, amma ka ɗauka shi'ar ɗinka kai dai ka ga mutum, a'a, wannan kuskure ne ko haramun ne. Ka ɗauki kowa na gari ne zahiri, sai abin da ya bayyana ma, abin da bai bayyana ma ba kuma ka bar ma Allah ɓoye. Amma ka mumuna nama mutane zato, har ka sa babban alƙalami ka rubuta ga wani abin hawa ko ga wani abu ka ce kai dai ka ga mutum, a wannan kuskure ne. Na'am. A'zaru zalimi, i'zaru zalimi, yi ma azzalimi. Abu na 45, abu na 43 wanda haramun ne, i'zaru zalimi, yi ma azzalimi uzuri, wa ahlul bid'i, da yan bid'a. Mutane ne ke bisa bid'a, ka dinga nemo musu uzuri. Kaman wata kadiyya da muke a yau, ni da lauyoyin sufaye, wa'anda ala ilmin sun san wa'annan mutane batattu ne, amma suke lalaba ma wa'annan mutane uzururruka na banza da yohi dan siyasa. Aw mawalatihim, ko jibintan wa'anda suke yan bid'a ko azzalimai, wannan duk haramun ne. At-takhalli mustaqilan aw mustadbiran lil qibla, ka kewaya wajen bayan gari kana mai fuskantar alƙibla ko kana mai ba alƙibla baya, wannan namba na 44 kenan, wannan ma haramun ne. In za kai bayi, dole bayi ta kalli kudu ko arewa, amma ba a fuskantar gabas ko yamma. Abu na 45 wanda haramun ne, a takabbur an ibadatillahi subhanahu, yin girman kai ga bautar Allah wanda tsarki ya tabbatar ma, wannan haramun ne. Abu na 46 wanda haramun ne, tazayyinun rajul bizahabi, namiji yayi kawa da zinari, haramun ne. Abu na 47, at-tanjimu, ilimin tauraru, fi jumla, gaba ɗayansa. Ma'ana malai ne duk wani abu na ilimin tauraru haramun ne, irin wanda za a yi binciken da ba shafi abin da ya shafi gano fitan wata da na falaki ba. Amma dai at-tanjim abin da yake nufi don abin da shi kenan ilimi na ramli, na fidda waɗansu hanyoyi na isti'arori ta hanyar tauraru, fi jumla haramun ne, in ji Said. Abu na 48, at-takabbur, girman kai, haramun ne ka zama mai girman kai. Abu na 49 wanda haramun ne, tarku sallati aw shay'un min alwajibi wal ukhra, barin sallah ko wani abu na wajibi daban ka bashi, shi ma haramun ne. Abu na 50 wanda haramun ne, ta'khirul hajji an amil istida'a, ka jinkirta haji daga shekarar da ka samu iko, ka ƙi zuwa a wannan shekara har wata ko ta gaba ko wata biyu ko uku haka, shekara 2 uku gaba, haramun ne. Ana gaggauta zuwa da dama ta samu ne. Abu na 51 wanda haramun ne, duhulul harami, shiga haramin Makka, na'am, shiga harami awul Makka ko Makka al-Mukarrama abin mutuntawa, bila ihrami, ba da harami ba. Ka je aikin haji, ka je Makka ba da ihrami ba, wannan haramun ne. Abu na 52 wanda haramun ne, takzibu shay'i min alqur'ani wal ahkami shar'iyya, ƙaryata wani abu wanda ya zo a alqur'ani ko hukuncin shari'a, ka ƙaryata shi, yin wannan haramun ne. Abu na 53 wanda haramun ne, ta'khiru sallati, jinkirin sallah an wakati daga lokacinta, hatta ta kadi, har lokacinta ya wuce ta zama ramko, yin haka haramun ne. Abu na 53, at-tahakum inda zalimu biduni da durati, kai ƙara. Abu na 54, wanda haramun ne, kai ƙara gun shugaba azzalimi in ba ta hanyar lalura ba, yin haka haramun ne, sai in lalura ce ta kama babu wani. Abu na 55 wanda haramun ne, hudurul malaha, halartan wuraren wasa, wasanni, haramun ne halartan wuraren wasanni. Abu na 56 wanda haramun ne, tazayyinul mar'a lirrijuli al-ajnabi, mace ta yi kawa ga wani mutum wanda yake manisanci, haramun ne. Ta yi kawa wanda ta yi kawa ne don wani mutum ajnabi ɗinta, to yin hakan haramun ne. Abu na 57, tasakhirul malaki, na'am, taskhirul malaki, na'am, aw ruhu aw jinni wa aw ghayrihima fi jumla. Taskhirul malaki, ka sahirce mala'iki, ka yi wasu riyadat. Akwai wasu riyadodi da ake yi, wa'inda in ka yi wa'innan riyadodi, sai ya zama ce ka samu wani mala'iki ya dinga yi maka hidima. Ko yalla kana buƙatan ka dinga faɗin abubuwan gaibi, ko bayyanar da waɗansu abubuwan mamaki, ko kuwa ya zama a duk inda kana iya ka umurtai yanzu yanzun nan gaban kowa ya kawo maka wani faranti cike da kayan marmari da duk ire-iren wa'innan ana yi. To yin wannan asiran, wa'innan auradu da wa'innan riyadat, wa'inda za ka yi taskhirul malaki, ka sayarce mala'iki, domin ana bambanta kalmar malak da maliku da wannan da wasali ne, mu kiyaye. In ka ce almalaki, mala'iki ne, ka ce almaliku, sarki. To tasakhirul malaki, sahirce wanda yake sahirce, me yake da suna, kai taskhiri din mala'iki, ka bi wasu hanyoyi na riyada da wasu auradu da azkaru, ka samu wani mala'iki ya dinga maka hidindimu, wanda da yawa da yawa da yawa da yawa sufaye sun yi nisa ga wannan babi, da shi suke ɗiban wawaye sosan gaske da sunan karamomi da abin da ya kama da wannan, da wasu riyadodinsu da za su dinga ga shehi yana dinga gaya maka maganganun gaibi, wanda ba abin da muridi ya iya illa ya sallama. Bisa a'a, wasu hanyoyi ne na riyada da suka bi wayanda suke ba mutum wannan dama ɗin. Awur ruh, ko kai tashiri ɗin ruhi, ruhi wannan na ɗan adam wanda ya mutu, ana iya taskhir ɗin ruhi ɗinsa ya dinga yi maka hidima ko a halarto da shi ya zo. Awul jinni, ko ka bi wayansu auradu da wasu riyadati, ka samu aljani yana maka hidima, wata maimuna, wayanda ɗan adam da karambani da ƙetare iyakan ya kai yana iya sayarce jinni, aljana ta zo ya sadu da ita da gardi ɗin ya samu kuɗi da abin da kama. Duk wayannan abubuwa da gaske ana yi. To saboda haka duk wayannan ababuwa haramun ne. Na'am. Aw gairiha, da wani abin da ya kama da wannan da suke kira rauhani kenan, duk ire-iren wannan bangarori na wayannan abubuwa fi jumla, jumlance sai da ya ce haramun ne. Algishu wa tadalisu fi jumla, algushu da tadalisi, ɓoye aibin wani abin sayarwa ga musulmai, wannan haramun ne, ba a yi, shari'a ya hana, haramun ne. Na'am, abu na 59 wanda haramun ne, ta'khiru qada'i sawmi ila Ramadan al-akhar biduni uzrin ala al-akhawat. Jinkirin ramkon azumi na Ramadan, na watan Ramadan, har wani Ramadan ya zo baka ramka ba, ba da uzuri ba, amma a bisa ihtiyadi, wannan haramun ne. Abu na 60 wanda haramun ne, tarkul amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Ka daina, ka bar umurni da aiki na gari, ka bar hani daga mummuna, shi ma wannan haramun ne. Abu na 61 wanda haramun ne, tarku ta'dibil auladi, ka bar ladabtar da 'ya'ya, almunjir ilal fasadihim, wanda hakan ya kawo su ɓaci su lalace, to wannan ma haramun ne. Abu na 62, tahrimul halali wa tahlilul harami, ka haramta halal da halitta haram, shi ma wannan haramun ne. Ka kalli wani abu wanda a shari'a halal ne ka ce haramun ne, ka kalli wani abu a shari'a wanda haramun ne ka ce halal ne, wannan haramun ne haka. Abu na 63 wanda haramun ne, tajassus alan nasi, binciken halin rayuwar mutane a ɓoye. Ka dinga binciken rayuwar wasu ko wani ko wata, wannan tajassus ɗin, leƙen asiri, haramun ne.
Abu na 64 da shida wanda haramun ne, at-tajassus an uyubil mu'minina, binciken aibobin muminai, ka zama ka duƙufa neman aibin wani mumini domin ka kunyata shi, wannan shi ma haramun ne. Abu na 50 na 65, ikhafatul mu'min, tsorata mumini ta kowace fuska, ka yi wani abun da zai sa a cikin firgici, haramun ne. Abu na 66 wanda yake haramun ne, tarku taqiyya fi mawdu'id dadura, barin yin taqiyya a inda yake dadura ai taqiyya, wa mahalli ne na daduri ayi taqiyya, ka ƙin taqiyya haramun ne. Shari'a bata yadda da ƙin yin taqiyya ba a inda yake dadura ayi taqiyya, kamar da shari'a bata yadda da taqiyya ba a inda kuma nan ba a yin taqiyya. Ruhusa ce, kuma kowane abun yana da makami, tana da mahallinta, in ya kama a yi dole a yi. Mun ji wannan. Abu na 67, na 67 wanda haramun ne, a tashabbuhu bil kuffari, kamanceceniya da kafirai, aw bil jinsi, ko da wani jinsi al mukhalif wanda ya saba da naka, ma'ana mace ta yi koyi da jinsin namiji ko namiji ya koyi da jinsin mace, e fil libas, a tufafi, aw tazayyinin ko qawa ar-ras ta kai, aw gairihi ma ko wanin su, bima ya iddu tarwijan lil kufuri, ga duk abin da ake ganin yaɗa kafirci ne, aw lil batil, ko yaɗa banna, wannan haramun ne. Duk abin da in kai shi yana nuna koyi da kafirai, to wannan haramun ne. To kaga in wannan ma ya zan haram, ina wa irin masu caɓa ƙawa su je coci su yi Kirsimeti da sunan wahada? Wannan ba ƙaramar ɓanna ba ce, ɓanna ce jibgegiya. Ka ƙure a daka, kana rawan jiki, ka je coci ka zauna ana ibadan kafurci da kai da sunan wahada, a wannan ɓanna ce, bayyanannen ɓanna ma. Wannan zindiƙanci ne na zahiri. Ya kamata al'umman musu tuba daga wannan, su daina. Lalle wannan ba ƙaraman ta'asa ba ne, ɓarna ce ba ya ƙarama ba. Na'am, ba an ce gar kai ma Kirista makwabcinka ko ɗan garin ko wani abin da yake da kama da wannan barka ba da shi sallan shi na Kirsimes, ba laifi ba ne. Amma yadda ake zuwa a dama da kai cikin wannan barna wurin ibada, wannan zindiƙanci ne, zindiƙanci ne. Babu wanda ya isa ya ce mana da sunan wahada ya ce wai wannan halas ne, zindiƙanci ne. Na'am, sai ke cewa abu na 68 wanda haramun ne, tarku jawabi salam, barin amsa sallama. Haramun ne a yi maka sallama baka ansa ba. Abu na 69 wanda haramun ne, alhukumu bi gairi ma anzalallahu ta'ala, ka yi alƙalci da abin da ba da abin da Allah ya saukar ba. Ka zama alƙali, za ka yi hukunci, ka yanke hukuncin nan ga wasu mutum biyu ba da abin da Allah ya hukunta ya saukar ba. Ko da ko tsakanin abokanka ne ko yayanka ko in su mutane suka ce maka, "Wani, zo yi mana hukunci," billahi alazim ka yanke hukunci ba da abin da Allah ya saukar, sai Allah ya tsara ka ranar kiyama kan wannan hukunci ne. Akwai wata rana, me ke da suna, wasu mutane suka yi gaddama akan alwala. Wannan ya ce ya fi wannan iya alwala, wannan ya ce yi, wannan ya ce ya fi wannan iya alwala. Sai suka samu Imamu Hassan Mujtaba alaihi salam, dan Imamu Ali alaihi salam, suka ce masa, "Ya Hassan, yi muna hukunci, ni na ce na fi wani iya alwala, wani ya ce ya fi iya alwala." Imamu Ali alaihi salam yana kusa, ya ce, "Hassan, mai da hankalinka, wannan hukuncin Allah zai tambaye shi ranar kiyama." To in wayanda suka zo da zumman wahi iya alwala, irin wannan hukuncin Allah zai tambaye ka wannan alƙalci ran kiyama, ina wa na husuma, ina wa hukunci na farji da abin da ya kama da wannan? Saboda haka duk wani hukuncin da wani mai zakai ga mutane biyu, ko da baka da suna alƙalci, suka yadda kai musu wani hukunci akan wani al'amari, to ka tabbata ka hukunci da abin da Allah ya saukar ne. Abu na 70 wanda yake haramun ne, habsu huquqillahi, riƙe haƙƙin Allah. Akwai zakka ko humusi a kanka, in ka riƙe ka ki bayarwa, haramun ne. Abu na 71 wanda haramun ne, habsu huquqin nasi, riƙe haƙoƙin mutane, shi ma yin haka haramun ne. Abu na 72 wanda haramun ne, habsu ahadu bi ghairi haqqin, habsu ahadin, tsare wani bi ghairi haqqin, ba da haƙƙi ba. A zo a kai gidan yari a tunkuɗa shi a rufe, Yin haka haramun ne. Abu na 73 wanda haramun ne, lubsul hariri lirrijil bi ghairi uzri shar'i. Namiji ya sa alhariri ba da uzuri na shari'a ba haramun ne. Me yasa mala ya ce bi ghairi uzri shar'i? Akwai waɗanda tun a zamanin manzan Allah ya musu ruhusa su sa alhariri. Ina ga kaman Zubair bin Awwam yana daga cikin waɗannan mutanen. Dalili, an ce yana da alloba na ƙeya, duk kayan da ya sa yanzu suna yin ƙeya. Shi ko alhariri a al'adansa bai ƙeya. To wannan Annabi rahama ya mai rahusa ya sa alhariri. To da haka akwai sharaɗi, wani uzuri shar'i wanda yake iya sawa a sa alhariri, wala Allah ko ta hanyar magani da abu mai kama da irin haka. In ta haka ne ba laifi, amma dan gadara kawai da ƙawa haramun ne namiji ya saka alhariri. Na'am. Abu na 74 wanda haramun ne, hifizu kutubi dalal, tsare littafan, ka taskance littafan bata, irin littafan Ibn Taymiyya wa'anda ba kai dan bahasi ba ne ka tona sirrin ko ka nuna wa mutane kafirci ne da bata ne da ƙiyayyan ga manzala sallallahu alaihi wa alihi. A'a, kawai ka taskance ne a matsayin wani kayan cishi wanda yalla kake son ma wani ya gada. A haramun ne. Irin kitabu tauhidi, duk wayannan littafani kutubud dalala ne, ajiyan su haramun ne, suna da hadari. Hadarin su bai yi kaɗan ba, bal ina iya ce maka hadarin su yahi na Bible da ina na hadarin Bible hadari a wajen batar da al'umma. Domin shi wancan ɗayan wani lokaci wayanda suke bin shi ‘yan kaɗan ke hitan ƙafa su zama cewa ‘yan ta'adda. Su suna irhabi su kansu, su ne suka ma asasa shi. Amma duk wanda ya karanci kitabu tauhidi bil haqqi, ya karanci me yake da suna Minhajus Sunna bil haqqi, duk wanda ya karanci aqida irin wayannan aqidodin da hawiya da irin su da aqidan Barbahari, to zai wayi gari dan ta'adda ne, mai shan jini, mai cin naman mutane. Ga sunan muna gani a yau Syria. Duk littafai Ibn Taymiyyah na kitabu tauhidi su ne suka mai da wayannan mutane yan ta'adda a yau, suke zubar da jinin bayan Allah babu gaira babu sabab. To wannan yana nuna buga irin wayannan littafan da aji da yada su a cikin musulmai haramun ne. Sai malamin da zai iya riƙa su domin ya buɗe ya ce daga ɓatan Muhammadu ɗan Abdul Wahabi nan yayi kaza, daga ɓatan Ibn Taymiyyah wannan zindiki Ibn Taymiyyah nan a Minhajus Sunna ya ce kaza. Amma idan ba ta wannan fuska ba, haramun ne aji littafani na ɓata. Amma irin littafani na 'yan jama'a Ahmadiyya da duk irin wa'annan firƙoƙi na dalala na ɓata, da littafani irin na 'yan ɗariƙu, wayannan littafanin nasu wa'anda ke koyar da komi Allah ne na haƙiƙa, da wayanda ke nuna kiyoshi wa ahlul baitin nubuwa, duk wayannan littafani haramtattun littafani ne, wayanda duk wanda ba malami ba ne wanda zai aje su domin naƙadin wayannan littafai, to haramun ne ka taskance su dan kada wani ɗanka ko wani musulmi ya gani ya halaka tasirin wannan littafi. Saboda duk littafan wayannan batattun 'yan ɗariƙa, 'yan Ahmadiyya, 'yan Izala, Salafawa da Sufiya bi jumla, na Shi'a da na Sunna, duk batattu ne. In dai ba littafin sufi ka riƙe shi ne ba dan ka yi naƙadin shi, haramun ne. Duk wani sufi da ka sani a doron ƙasa, ɗan Shi'a ne ko ahli sunna, ɓatacce ne. Na'am. Sai ke cewa, na'am, wayannan littafani, wal jara'idu, da jaridu na ɓata, wal majallatu, da duk wata majalla ta ɓata, almudilla, mai ɓatarwa, ba wai ka mallaka ba, wa bai'uha, da sayar da ita, wa shirawa, da sayanta, wa ta'alima, da koyanta, wa ta'alluma, da koyar da ita, wa tarwijiha, da yaɗa ta, duk haramun ne. Abu na 75 wanda haramun ne, akalu malil yatim, cin dukiyar maraya haramun ne. Abu na 76 wanda haramun ne, shurbul muskir, shan abun da ke sa maye haramun ne. Na'am. Abu na 77 wanda haramun ne, akalul mitati wa ma lam yuzkar ismallahi alaihi, cin abin da yake naman da yake mushe da abin da ba a ambaci sunan Allah a kansa ba.
Wa ma fuqida sharɗan min shara'idi taskiya, da duk abin da ya rashi sharaɗi daga sharuɗa na yanka, ka ci wannan naman haramun ne. Abu na 77, akalul lahamil hinzir, akalul lahamil hinzir, cin naman aladai haramun ne. Abu na 79, akalul lahamil hayawani al-muharramil akali, cin naman dabbar da an ka haramta cin naman ta, ka ci naman ta haramun ne. Abu na 80, akalu ɗini, cin laka, irin wannan kwalkwali da mata ke ci, ausa irin muharramata, ko wasu abubuwa da aka haramtattu. Cin kwalkwali, muna ce mai kwalkwali, wannan farar ƙasa muna kiranta kwalkwali mu. To wannan kwalkwalin cinsa da mata ke yi, hususan wani bakan jaraba, wata in ta yi ciki take cewa wai tana kwaɗayin wannan faran ƙasa ɗin ta dinga ci, wanda a likitance ma yana cutar da lahiyan ɗa da ita, don yana cushe ma ɗa hanyoyinsa na hanji inda abinci ke zuwa ya amfane shi. To saboda haka cin ƙasa haramun ne. A nan akwai ƙasa ɗaya wadda ita halas ne shar'an a ci, ita ce turba a tahira. Turba a tahira, turba ta Imamu Husaini salama, ita halal ne a ci, kuma ana magani da ita, a ci dan magani ko a jiƙa a ruwa a sha dan magani. Amma duk wani abu na ƙasa wanda ba turba a tahira ba al-muqaddasa, to haramun ne, ba a ci. Alkhiyana, yaudara, haramun ne, shine abu na 81. Abu na 82 wanda haramun ne, alghina, waƙa, wa alatul musiqi, da ala kayan kiɗi, bai'an wa shira'an wa iqtina'an wa isti'malan. Sai da yake cewa saidawa da saya da aje su da aiki da su, wa ta'alluman wa ta'liman, da koyon su da koyar da su, duk haramun ne. Kenan kayan kiɗi jimlance, da sayan su da saida su da ajiye su da aiki da su da koyon su da koyar da kayan kiɗi, duk haramun ne. Abu na 83 wanda haramun ne, alkhadi'atu, yaudara, yin yaudara haramun ne. Abu na 84 wanda haramun ne, khutbatul mar'a zatil ba'ali aw fi iddati raja'iyya, neman auren mace mai miji ko wadda take a cikin iddan da mijin da ya sake ta yana iya maida ta, ma'ana saki ɗaya ne ko biyu, ba uku ba ne. To neman auren mace kamar haka haramun ne shar'an. Matan da yake da miji ka nemi aurenta haramun ne, ko matan da take da cikin saki na raja'i wanda mijin yana iya maida ta, neman aurenta haramun ne. Abu na 85 wanda haramun ne, azzawaji min zatil ba'ali aw muta'adda aw muta'idda. Na'am, yin aure da ma'abuciyar miji, dama tana da miji kuma sai ka ɗama aure da ita, yin haka haramun ne. An ga awul muta'adda, ko wadda take cikin idda bata ƙare idda ba, ɗama aure da ita shi ma na haramun ne. Abu na 76 wanda haramun ne, akalul bidul ghanam, cin ɗiyan marenai na dabbobi, irin ɗiyan marenai na rago ko bunsuru da abin da ya kama da wannan, haramun ne. Abu na 87, akalu sa'ir muharramati zabiha, cin sauran abubuwan da aka haramta ci a cikin dabbar da anka yanka. Ko wace dabba da aka yanka akwai wasu ababuwa da aka haramta ci, irin misali azzakarin dabba da halas ne a ci dabba ɗin kamar rago. To bayan an yanka azzakarinsa, ɗiyanyansa, ma'ana ɗiyan marenansa, a farjin dabba, mahaifa, mahitsara, wannan kadaqatul aini, ƙoyan nan da ke daskarewa in an dafa naman kai a cikin ijiya, hirzu dimag, wata kankara da ke tsakiyar me da suna boto in an dafa, ƙaro, duk ire-iren waɗannan abubuwa, ko da liman ya yi basmala ya yanka dabba, su waɗannan abubuwa haramun ne, ba a cin su. Na'am. Bai'ul kalbi, na'am, sayan da kare. Ina Allah, Allah. Bai'ul kalbil harrashi wal hinziri wa shira'uhuma. Sayan da kare, irin wannan kare da muka sani na gida, wanga kare na gida, sayan da shi haramun ne. Wal hinzir, da sayar da aladai, wa shara'uhuma, da sayan kare da sayar da kare, da sayan aladai da sayar da aladai, ido haramun ne. Waɗanga ababuwa duka suna daga cikin abubuwan da suke haramun shar'an, wadda kuma a nan za mu dakata insha Allah, sai gobe in Allah ya samu na raye, zama na 21, za mu tashi a ci gaba da wannan karatu har inda za mu kai ƙarshen wa'annan ababuwa waɗanda sai ya zana a farkon risala amaliyansa, waɗanda yake bayyana abubuwan da suke halas da abubuwan da suke haram da ƙazamtattun ababuwa a shari'ar musulunci. Da wannan nake cewa أخوكم في الإسلام إسماعيل Garba يقول طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. Sai na koma haɗe, sai na haɗu da ku a wani zama daban ba wannan ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko bai so ba, cikin batutuwansu na sharri, wai kwangila nake ba wai ba, ko dankalin ƙasar mu ta Hausa bai kai garin ashan kushe ba, take gare ni shi a London ba zai da. Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Ƙur'ani, tabbas ilahu ya yi magata. A harsunan suna sha suka, sun keta dukkanin alfarma, dan na kafe akan tawaye ga masu kin mijin ma'asuma. Ke gaskiya ina laifinki, san ba a san ki sai kin girma, domin isar Imam Aliyu na zo ki dankanin.